Talbisul haqqa bil batili, ya gaskiya da ƙarya, ko gauraya gaskiya da ƙarya, domin wannan shine mafi munin abin da yake rikitar da mutum. Wani abin gaskiya ne, wani abin ƙarya ne, sai a cakura ƙarya da gaskiya. Wa taktumul haqqa, ku ɓoye kuma gaskiya, wa antum ta'lamuna, alhalin ku kun san haka. Ma'ana alhali ku kun san cewa wannan abin da kuka yi ƙarya ce da gaskiya aka cakuɗa ta. Alhali kun san cewa wannan abin da kuka ɓoye kuma gaskiya ne, kar ku yi haka. Ko kuma ma'ana kada ku yi wannan abin, kuna sane, kuna sane ku yi wannan, kar ku yi wannan. Cakuɗa ƙarya da gaskiya yana ɗaya daga cikin abin da yawa ahlul kitabi suke yi. Wani abin su faɗe shi gaskiya, sai su shigar da ƙarya a ciki domin su rikitar da mutane, domin wannan gaskiyar da aka ambata ta sa wanda ya santa ya ruɗu da ƙaryar da aka faɗa ma haka take. A kuma daga cikin gaskiyar da suke cewa, wasu daga cikinsu ana kansu Yaƙubiyya, suna cewa sun yarda cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama annabin Allah ne, manzo ne, Allah ne ya turo shi. Kaga wannan ai gaskiya ne ko? Sai ce kuma amma an turo shi ne zuwa Larabawa kawai, banda sauran mutane. To kaga wannan an faɗa, kaga nan an cakuɗa ƙarya da gaskiya. Kuma suna ɓoye gaskiya, musamman sufofin manzon Allah. Duk suka zo da ba sa ɓoyewa, amma da ya bayyana sai suka dinga ɓoyewa. Allah ce kar ku yi haka. Wa aqimus salata, ku banu Isra'ila ku tsaye da sallah. Wa atuz zakata, ku ba da zakka. Warka'u ma'ar raki'ina, ku dinga yin sallah tare da masallata. Nan an kirawo wani rukuni na sallah da sunan sallah, ma'ana warka'u, ku yi ruku'u tare da masu yin ruku'u, ma'ana ku yi sallah a cikin jama'a, a cikin jami'i. To kaga daman wannan tsaye da sallah da ba da zakka ina ɗaya daga cikin alƙawarin da Allah ya ɗauka ga banu Isra'ila ko la in aqamtumus salata wa ataytumuz zakata wa amantum bi rusuli wa azzartumuhum wa aqradtumullaha qardan hasanan la ukaffiranna ankum sayyi'atikum wa la udkhilannakum jannatin tajri min tahtiha al-anhar. To ku tsaye da sallah, ku ba da zakka. Kuma wannan ina da nuna wa al'ummar musulmi muhimmancin sallah da muhimmancin ba da zakka da kuma muhimmancin yin sallah a cikin jami'i, domin shine asalin yin sallah. Sallah ba a jami'i ba wannan larura ce, amma asali a yi sallah a cikin jami'i. To sai Allah ya ci gaba da wato kiran banu Isra'ila, yace ata'muruna an-nasa bil birri, yanzu za ku dinga umartar mutane akan aikin alheri, abubuwan alheri. Akwai wasu lokutan da za su dinga umartar mutane akan su yi aikin alheri, su bi Allah, ku bi littafin Allah, ku yi riko da abin da manzannin Allah suka zo muku da shi. Amma kuma watan sauna an fusakum, kuna mantar da kawunan ku yin wannan ayyukan alheri. Yanzu wannan ya dace kenan banu Isra'ila? Wa antum tatluna alkitab, alhalin kuna karanta littafi, ma'ana kun san kuna karanta littafi wanda littafin ku ya hana yin wannan, ya hana abin da kuke yi. Afala ta'qiluna, shin ba ku da hankali ne? Ma'ana akwai matuƙar rashin hankali. Ka san wannan abin daidai ne, ka san wannan abin mai amfani ne, ka ce a yi, amma kai ba kai ba. To me kenan? Ka gane? Shine wa ghairu taqiyyin ya'muru an-nasa bit-tuqa tabibun yudawi an-nasa wa huwa alilu. Wa ghairu taqiyyin, wanda yake baya tsoron Allah, ya'muru an-nasa bit-tuqa, kuma yana umartar mutane su tsoron Allah. To wannan ishe dabibun likita ne, yudawin nasa da yake bada magani, wa huwa alilu, amma shi kuma ko ba shi da lafiya. Shi yana ina ga ciwon a jikinsa, amma kuma yana warkar da wasu. Shi kuma ga nasu ciwon a jiki. Akwai hankali a nan? Shi za ce afala ta'qiluna, ba ku da hankali ne? Kuma wannan aya ce jan hankali sosai, musamman ga waɗanda suka san Allah, Suka san shari'ar Allah, suka san abin da Allah ya ce, suka san abin da manzon Allah ya ce, amma kuma ya kasance kuma suna kiran mutane akan wannan, amma su ba sa yin wannan. Shi yasa akwai narko na azaba da ya zo a cikin hadisan manzon Allah. Daga shi akwai hadisin da ma'anarsa yake nuna kan cewa a ranar alkiyama yan wuta za su ga wani a cikin wuta ane masa azaba, sai ce, a wane, ba kai ne wanda kake umartar mu akan mu ba Allah ba muke ki, ya mun ganka a nan? Sai ce, eh, ina cewa ku ba Allah ne, amma ni ba na bin Allah. Ina cewa kada ku saba Allah, amma ni kuma ina saba Allah ne. Yani Allah ya kiyashe mu. To wannan yana ɗaya daga cikin aikin da Yahudawa suke yi, yana cikin abin da Yahudawa suke yi. Allah ya sauke. Shine Ali bin Abi Talib, Allah kare da gaishe, yake cewa mutane guda biyu sun karya kashin bayana, mana sun karya kashin bayana, mana sun ban mamaki. Sai ce alimun mutahattikun, malami masani mai keta dokokin Allah, wa jahilun mutanassikun, da kuma jahili mai yawan ibada. A gani ina macanji aka yi? Shi wannan masani ne, ya san komai, ya san littafin Allah, ya san hadisan manzon Allah, ya san ma'anoninsu, ya san komai, amma kuma yana keta addinin Allah. Yace wannan ya karya min bayana. Da kuma jahili amma mai yawan ibada, shi bai san abin da yake yi ba, ba ilimin sai ibada. To kowanne ba a so, kuma kowanne halaka ce, kuma kowanne ƙarshe sai dai a shiga wuta. Me ake so? Ka san Allah, ka ba Allah. Allah ce wasta'inu bis sabri was sala, ku nemi taimako cikin al'amuranku na addini da na rayuwa, bis sabri, da yin haƙuri. Komai a rayuwa sai da haƙuri, komai a rayuwa sai da haƙuri. Ba a samun lahira sai da haƙuri, ba a samun duniya sai da haƙuri, ba a samun zamantakewa mai kyau sai da haƙuri. Kuma taimakon Allah baya zuwa gaba ba sai yayi haƙuri. Shi yasa da yawa abin da Allah ke nake faɗa a cikin wannan shine a cikin Alkur'ani. Ko Allah yana cewa la yadurrukum illa adha wa ila ke cewa wa in tasbiru wa tattaqu la yadurrukum kaidukum shay'a, bala in tasbiru wa tattaqu wa ya'tukum min fawrihim. Can Allah ya ce in kuka yi haƙuri, kuka tsoraci Allah, to maƙiyanku ba za su cutar da ku ba. Can kuma ya ce bala in tasbiru wa tattaqu wa ya'tukum min fawrihim hadha yumdidukum rabbukum bi 5000 min al mala'ikati musawwimin. In kuka yi haƙuri, kuka tsoraci Allah, to taimakon Allah zai zo muku, Allah zai turo mala'iku su agaza muku a yaƙin Badar kenan. Amma kowanne akwai me? Akwai sharadi guda biyu: kiyaye dokokin Allah da kuma haƙuri. Allah ka ba mu haƙuri. Ku nemi taimakon Allah da haƙuri, wassala, da kuma yin sallah. Mana a dinga yin sallah. Me yasa? Domin ita sallah tana kusanta bawa ga Allah. Idan ka zama makusancin Allah, to Allah zai dinga kiyaye ka. To ba a samun kusanci ga Allah sai da yawan sallah. Wa innaha, haƙiƙa ita sallah, la kabiratun, tana da girma, mana tana da nauyi, saboda kullum so biyar ɗin nan, banda ma na fulfuli kayi ka wuta ɗan awoyi kaɗan a kuma cewa sallah, awoyi kaɗan a kuma cewa sallah. Alasto la kabiratun, tana da nauyi, illa alal khashiina, sai ga waɗanda suke masu tsoron Allah, sai masu kaskantar da kansu zuwa ga Allah, masu rankwafawa ga al'amarin Allah. Su waye waɗannan? Alladhina yadhunnuna annahum mulaqu rabbihim, waɗanda suka kudirce, suka sakankance, suka yanke lalle cewa su masu gamuwa ne da ubangijinsu. Wannan shi ke tsayuwa yake yin sallah, ya gamu cewa zai gamu da Ubangiji. Wa annahum, kuma cewa su, ilaihi raji'una, masu komawa ne zuwa gare su, zuwa gare shi. Wannan su suke tsayawa suke yin sallah. Duk wahalar da zai yi, ya san cewa zai koma ga Ubangiji, zai gamu da Allah, zai koma zuwa gare shi. To.
To wannan ne mai wannan imani, shi sa galibi sallah ba ta masa wahala. Saboda me? Saboda ya san wanda yake yi wa, kuma ya san zai koma wajen wanda yake yi wa, kuma ya san wanda yake yi wa zai masa sakamako akan wannan sallar da yake yi. Shine allazina yazunnuna annahum mulaqu rabbihim, za su gama da ubangijinsu, kuma za a komar da su zuwa gare shi. To Allah sai ya ƙara kiran Banu Isra'ila. Wancan kira da aka yi na farko, zaka ji abubuwa ne na biyayya ga Allah aka kira wasu, aka ce ya bani Isra'ila, sai aka yi ta faɗa musu abubuwa na biyayya ga Allah. To wannan kuma kiran da aka ce ya bani Isra'ila, to shi kuma za a tunatar da su ne, tarihi za a shiga yanzu. Daga nan mu shiga tarihi za a shiga. Allah yana faɗakar da Banu Isra'ila irin baiwar da Allah ya yi musu, su kiyaye wannan baiwar. Suna ce ya bani Isra'ila, ya ku ‘'ya'yan Isra'ilu. Waye Isra'ilu? Annabi Yaqub. Ya ku ‘'ya'yan Isra'ilu, uzkuru ni'imati, ku tuna ni'imata, allati an'amtu alaikum, wadda na ni'imta ta akan ku. Wa anni, ala ce haƙiƙa ni daga cikin ni'ima da ne muku, faddaltukum alal alami, na fifita ku akan talikai. Kalmar na fifita ku akan talikai, su aka fifita iyayensu, amma saka ci mana na fifita iyayenku, wanda Allah ya martaba iyayensa, to shi ma ya martaba shi. To na fifita kuma wannan abin da yake nunawa, ita al'umma koyaushe tana tinƙaho da magabatanta ne, tana tinƙaho da magabatanta ne. Shi yasa Allah tabaraka wa ta'ala a cikin Alkur'ani yake goranta wa Banu Isra'ila na zamanin manzon Allah irin baiwar da Allah ya musu, tare da cewa ba su aka yi wa baiwar ba, wa aka yi wa baiwar? Iyayensu aka yi wa. To me yasa? Saboda ai suna tinkawo da iyayen nasu. Daman wanda yake daman dan ƙwarai shine yake tinkawo da magabatansa. Shi yasa galibi al'umma, idan ka ji wasu al'umma suna la'anta da magabatansu, to sun lalace, ba mutanen kirki ba ne ba. Ita al'umma, kowace al'umma tana mutunta magabatanta ne. To Allah sai yake faɗa musu, na fifita kuma alal alamina akan talikai, ma'ana akan talikan zamaninku, saboda ku ne a zamaninku na aiko muku manzanni, ku ne a zamaninku na sauko muku da littattafai. Wanda ko Allah ya turo masa manzo ya bashi littafi, ya fifita shi akan wanda bai bawa ba. Ku ne kuma wanda na sanya ku shugabanni, na sanya masu mulki da yawa daga cikin Banu Isra'ila. Ij'alakum mulukan wa dhkuru ni'matallahi alaykum ij'ala fikum anbiya'a wa ja'alakum mulukan wa ataakum ma lam yu'ti ahadan min al'alamin. Allah ya sanya annabawa a cikin ku, ya sanya masu mulki a cikin ku. Allah ya ce wattaqu yawman, ku kiyayi wata rana, ku kiyayi wani wuni, shine wunin alkiyama. Ku ji tsoron wata rana, wani wuni, la tajzi nafsun an nafsin shay'a, da wata rai ba ta sakawa wata rai da wani abu, ma'ana wata rai ba ta isarwa da wata rai da komai. Duk wanda bai ba Allah ba, bai imani da Allah ba, to babu abin da ya samu a lahira, babu abin da ya samu a lahira. Agaji da ake samu a lahira ana samu ne bayan an sami imani. Amma mutumin da ya mutu babu imani da Allah, babu imani da manzan Allah, ya mutu baya kadaita Allah da ibada, yana bauta wannan Allah, to babu abin da ya samu a lahira. Allah ya ce wala yuqbalu minha shafa'atu, wanda ba a karɓar ceto minha daga gare ta, ita wannan rana ba a karɓar ceto. Ceton wa ba a karɓa? Ceton duk wanda ya mutu ba da imani ba. Wanda ya mutu ba da imani ba baya samun ceto. Waye yake samun ceto? Shine wanda ya mutu da imani, Allah yana agaza masa ya samu ceto. Shi yasa idan ka bi ayoyin Alkur'ani waɗanda suke magana akan ceto, Za ga ayoyin suna akan abu uku suke magana. Farko, suna kore ceto ga waɗanda suka mutu babu imani, kamar da Allah yake cewa wala tanfa'uhum shafa'atu shafi'in. Su aka faɗa a qalu ma salakakum fi saqar, qalu lam naku minal musallin wa lam naku nut'imul miskin wa kunna nakhudu ma'al kha'idin wa kunna nukazzibu bi yawmiddin. Muna ƙaryata na alkiyama. Aguna kafirai ne suka ce hatta atanan yaqin, har mutuwa ta zo mana. To waɗannan su ne fama tanfa'uhum shafa'ati shafi'ina, su ne ceton mai ceto ba zai amfane su ba. Kaga to wayannan shine wala yuqbalu minha shafa'atun, kagan su kenan. Amma waɗanda Allah zai karɓi ceton su shine Allah yana faɗa a cikin suratul Taha ko yawma idhil la tanfa'u shafa'atu illa man adhina lahu ar-rahmanu wa radiya lahu qawla. Yawma idhin, rana alkiyama, la tanfa'u shafa'atu, ceto baya amfani illa sai dai ga wanda azina lahu ar-rahmanu, wanda Allah ya masa izini yayi ceto, wa radiya lahu qawluhu, Allah ya yarda da zancensa, to shi wannan zai yi ceto. Kaga wannan ayo guda ji ko da kuma isu man zallazi yashfa'u indahu illa bi idni. Man wane ne zai yi ceto sai da izinin Allah. Wala tanfa'u shafa'atu indahu illa liman adhina la hatta idza fuzi'a an qulubihim qalu madha qala rabbukum qalu al-haqq wa huwa al-aliyyul kabir. Wala tanfa'u shafa'atu indahu illa sai daga liman adhina la, sai wanda aka yi masa izini. To idan mutum bai hada ayoyin Alkur'ani ba, bai kuma nemi taimakon hadisan manzon Allah wajen bayanin Alkur'ani ba, bai nemi malamai waɗanda suke sun san sun fika ƙarfi akan ilimin Larabci, sun fika ƙarfi akan sanin ilimin shari'a, to mutum sai ta buga buga, ta buga buga, ce ai ba ma ceto. Haka ne, akwai ceto, amma duk ceton da aka kore, ceto biyu ake korewa. Ceton wanda yake ya mutu ba musulmi ba, babu ceto a kansa. Da kuma yin ceto ga wanda yake ganin zai ceto, Allah bai ba shi izini ba, babu ceto sai wanda Allah ya ba wa izini. Hatta Annabi sallallahu alaihi wa sallama, afdal khalqillahi, lokacin da zai yi ceto sai an ba shi izini ya ceto. Lokacin da sai ishfa tushabana tushaffa ko sal tu'ta, ishfa tushaffa, ya Rasulullahi, ka roƙa za a baka, ka nemi ceto za a baka. To shi na Allah yake cewa ku ji tsoron wannan ranar da cewa wala yu'khadhu minha adlun. Abu na uku a wannan rana, wala yu'khadhu minha adlun, ba a karɓan fansa minha da gare ta, ba a karɓan fansa. A ce mutum ya ce shi gashi nan dan wuta ne, amma zai bayar da wani abu a ƙyale shi. Kasan nan a shari'a ana yin wani abu, shine mana kayi laifi a ce to ko a yi maka, ko ka tafi gidan yari, ko ka biya kaza ka fanshi kanka, mutum sai ya fansa ko ana yi. Hatta irin su jizya ma ana yi ko a musulunci. Idan musulunci ya kame gari, to ko ku biya jizya ku zauna a garin musulunci, ko kuma yaya, duk wannan kamar fansa ne ko. To a lahira ba a karɓar fansa. To in ma za ka yi fansa ma, wa za ka bawa? Wa za ka bawa? Kuma in ma za ka bawa kuma wa zai karɓa? Ba abin nan, an gane ko, ba za a karɓi fansa ba. To a ranar ba za a karɓi wani, wala yakul min ha adlun, ba za a karɓi wani canji ba. Wala hum yunsaruna, kuma su ba za a taimake su ba. Su wa kenan? Waɗanda suka mutu babu imani. Allah ce ku banu Isra'ila ku kiyaye wannan ranar, ku kula da ita. To bayan an ji hankalinsu a bisa wannan ranar, sai to kuma bari kuma a tuna muku baiwar da Allah ya muku a duniya. Lahira kun ji ta, kuma Allah ku tsorace ta. Duniya kuma ku ba Allah dan baiwar da ya muku. Wannan saƙon da ayoyin suke nunawa, mu ma suna tarbiyyantar da mu. Ka ba Allah saboda abubuwa guda biyu. Ka ba Allah saboda tsoron azabarsa. Ka ba Allah saboda baiwar da Allah ya maka.
Ka bi Allah saboda baiwar da Allah ya maka. Ka bi Allah saboda tsoron azabarsa. Wannan dalilai guda biyu ya ishi bawa ibi Allah. Wanda idan ka bi abubuwan da za ka irin baiwar da Allah ya maka, za ka sha mamaki. Kwanakin baya wai sai ka kai abin nan mara lafiya, aka ce wai za a sa masa abin nan oxygen ko a ce wai duk awa da za ka biya kaza. Mara lafiya, duk awa da za ka biya nawa? Ka ji dubbannan kuɗaɗe. Amma ga kanan yanzu kawai kana tasha baka biya komai ba, baka biya komai ba. Wani bawan Allah, ina karanta labarinsa, ba shi da lafiya, an kai shi asibiti. Shine likita ya ce to yanzu babban abin da yake samun ka shine zaka ba dama ka iya yin fitsari, amma za a yi maka aiki, za ka biya kuɗi da yawa domin kaza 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 kaza. Sai fashe da kuka, tunda ya kai wajen shekara 70. Sai likitan ya ce kuka me kake yi? Ai an maka wannan aikin ba za ka samu lafiya, ko kuɗin ne maka yawa? Sai ce yaro, ba kuɗin ne min yawa ba. Ya ce ba kuɗin ne min yawa ba, ina ce Allah ya wadata ni. Ya ce ban taɓa sanin muhimmancin fitsari ba sai yau. Ya ce shekara ta 70 da kaza a duniya, kullum na yin fitsari ban taɓa biya ba, amma yau sai na biya. To irin wa'annan ni'imomi shine Allah ya ce wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Shi yasa wanda ya san, wanda yake tunanin kan ni'imar da Allah ya masa, yake tunanin halittar Allah, yake tunanin ikon Allah, wannan ya isa kan cewa bawa kada ya saba Allah. Wannan ya isa kan cewa kada ya saba Allah. To shine Allah yake, to shine Allah da ya fara nuna musu matsayin lahira, sai ce to kuma bari na zo na faɗa muku baiwar da ne muku. Wa iz najjaynakum min ali fir'auna, ku tuna ya ku banu Isra'ila yayin da na tseratar da ku daga mutanen Fir'auna. Al mana mutanen Fir'auna kenan, su ne kibdawa. Na tseratar da ku, ku tuna wannan, ai kuna da labarin wannan. Yasumunakum su'al azab, suke ɗanɗana muku mummuna azaba. Allah ta ce yuzabbihuna abna'akum. Wannan a nan wajen an fassara azaban kenan. A wata ayar kuma aka ce wa yuzabbihuna, ma'ana at-tanawwu kenan, shi muku azaba su kashe 'ya'yanku. Nan kuma suna muku mummuna azaba. Wace ce mummuna azaba? Yuzabbihuna abna'akum, suna yanka 'ya'yanku. Akwai bala'i da ya kai a gabanka a kashe ɗanka, a gabanka a yanka ɗanka? Kai, Fir'auna bai yi ba, Fir'auna bai yi ba. Isa lokacin da ake faɗa wasu 'yan bandits a Zamfara ko sun kama wani malami, suka kama iyalansa, suka ɗauki ɗansa ɗan shekara 2, suka dinga azabta, suka sai sa ƙarfe a wuta, in yi zafi su ɗora yaron, yaron yana kuka har yana har sai da yaron ya mutu, a gaban babansa, a gaban danginsa. Wayannan su ne 'yan bandits ɗin nan. Wa'annan su ne wa'annan da wa suka yi kama da Fir'auna, da wa suka yi kama 'yan banda Fir'auna, banda lalacewa da kuma a ce kuma kana zaune a cikin al'umma da irin masu zuciyar nan, da irin masu zuciyar nan, kuma irin su ne suke cewa wai a zo a yi sulhu da su. Wannan ina rahama, ina insaniya, ina mutuntaka. To wayannan to irin abin da Fir'auna ke nan ga banu Isra'ila, wayannan ba su da wani magabaci sai Fir'auna. Fir'auna shine shugaban su. Kuma muna roƙon Allah Ubangiji, yanda kawai Fir'auna Allah kai musu. Allah yanda kawai Fir'auna, yanda kai musu. Allah yanda Fir'auna ya dinga yanka yara ba shi da imani ba tausayi. Ubangiji waɗanda suka dinga azabtar da yaran na har ya mutu, ya Allah, Allah kai musu mummunan kamu. Allah kakka musu girman zata.
Allah saka. Allah ƙara farantawa.
Yuzabbihuna abna'akum, suna yanka 'ya'yanku. Kuma wannan yankawa wanda Fir'auna yake yi, kamar yadda malaman tarihi suka faɗa da mafi yawa da cikin malaman tafsiri, Shi Fir'auna lokacin da yake ƙasar Misira yake bautar da Banu Isra'ila. To sai yi mafarki cewa wata wuta ta tunkaro daga Baitul Maqdis, tana zuwa tana sai ta kewaye garin Misira. Wutar nan ta samu duk wani Baƙibɗe, shine mutanen Fir'auna, sai ta dinga ƙone shi. Amma in ta samu wani daga cikin Banu Isra'ila ba ta taɓa shi. Sai ya farka, wannan abin shi ba shi tsoro, sai tambayi bokaye, masana, masu fada, masu waye, a yi masa bincike me wannan farkin yake nufi. Sai shi abin da farkin da yake nufi, za a haifi wani ɗa daga Banu Isra'ila, domin ka ce daga Baitul Maqdisi ta to wa'annan Banu Isra'ila su ne yan Annabi Yusuf da yan uwansa, daga inda suka taho ɗin nan, to daga nan wajen za a sami wani yaro wanda za a haifa, kuma shi ne zai halakar da kai, ya tafi da mulkinka, a hannunsa mulkinka zai kare. Saboda me? Ai ya san zalunta su da yake yi. To da aka faɗa masa haka, maimakon ya tuba, sai shi a'a, sai shi ma zai nuna izzarsa da buwayarsa. Sai ce za a haifa, sai ce to a haifa ɗin magani. Sai ce to duk wani, sai ya umarci cewa in dai an haifi wani yaro, tunda an ce za a haifa ko, to ai an gama, da ma an haifa ne ma shine an bani aiki, to tunda ba haifa ba ko, to na san yadda zan yi. Yace duk yanzu Banu Isra'ila an daina haifa ɗa namiji, tunda an ce yaro, in an haifa kawai a kashe shi. Shine wannan yuzabbihuna abna'akum ɗin nan. To kuma da ya tashi nuna buwayarsa, to ka san kun lamarin Allah. Allah ya ce to shikenan, Allah ya ce za mu haifa ne. Da aka haifa, ka ce Fir'auna an haifa, kuma rene shi, ce to kuma ya karɓa rene shi. Lamarin Allah kuwa. To haka haka lamarin Allah yake. To shine idin ga yankawa, kuma ya gama yankawar, kuma zo bai yanka wani zai tafi da mulkin nasa ba. Kuma lamarin Allah, kuma aka tsinci yaron kuma a cikin me, a cikin ruwa, kuma aka kawo shi, kuma aka yi shi gaban Fir'auna din. Kuma su waɗanda suka kamo shi din ba su yanka shi a sannan ba. Saboda me? Saboda ba abin nan ba ko wa alqaitu alayka mahabbatan minni iz mananna alayka maratan ukhra iz awhayna ila ummika ma yuha. Aka ce ba kuma ki haife shi, an qdi fihi fi tabuti faqdi fihi fil yammi falyulqihi yammu. Ki ce kira tsoro wa ka san farko ma da cewa wa auhayna ila ummi Musa an ardihi. Da ta haife shi, Allah ce sai muka yi wahayi ga mahaifi a Musa, muka ce da ita ki shayar da shi ba komai, an ardihi, ki shayar da shi. Amma ina ba za ta iya ba Fir'auna. Sai Allah ce to da Allah ce to ga mafita, fa iza khifta alai, to in kina tsoron sa, to ki kashi wajen mu. Ina zaki kai shi? Fa alqihi fil yammi. Kaji uwa ba za ta iya ba, amma kogi zai kiyaye. Fa alqihi fil yammi, ki je ki sashi a cikin kogi. Kogi kuma Allah ce ai wala ta khafi wala tahzani, kai ki ji tsoro kuma kai ki bakin ciki. Ta yaya? Allah ce a'a, inna radduhu ilayki, za mu da miki da shi, kuma mun da shi ma bari ma ki ji ma, waja'iluhu minal mursalina, za mu sa shi a cikin manzannin Allah. Kuma ta aikata, ta kai shi. Allah ya ce falyulqihi al-yammu bisahili. Allah ya dinga tura kuma abin nan sai ina, sai gidan Fir'auna. Allah ya ce ya khudhuhu aduwwul li wa aduwwul la. Yace maƙiyina, maƙiyinsa shi zai ɗauke shi. Mana maƙiyin Allah, maƙiyin manzan Allah. Aduwwul li, maƙiyina, ta zama maƙiyin Allah saboda ya kita dokar Allah. Maƙiyin Annabi Musa saboda ya ce shi ike ne ma zai yanka. Aje to gashi nan ka yanka shi. Ya khudhu aduwwul li wa aduwwul la. Sai gashi ya zo kuma ina a gan shi a cikin kuro, waye sa shi aka yi? Kowa ya in ya karanta wannan bayanin ya san an sa shi ne dan kada a me a yanka shi. Kowa ya san wannan. To me za a masa yanzu? Sai yankawa. To amma Allah ce na wa alqaitu alayka mahabbatan minni wa litusna ala aini. A gane ko Allah ya ce na jiba soyayyarka.
Tana gani matarsa ta ce abin nan, qurrata ainin li walak la taqtuluhu asa an yanfa'ana aw nattakhidahu walada. Ai zai amfane mu, ya kuma amfane su din. Aw nattakhidahu walada. Kuma Allah ce wa kaza kashe linuriya fir'auna wa hamana wa junudahuma ma kanu yahdharun. Yace mun kawo shi gidan don mu nuna wa fir'auna, mu nuna wa hamana abin da suke kaffa kaffa kada ya zo, to don mu nuna muka, to gashi ya zo gun naku. Ma kanu yahdharun, abin da suke gudu. Kuma aka gama yanka aka gama yanka ƴaƴan mutane, kuma Allah ya kama shi, kuma abin biyowa, kuma aka zo ya zauna kuma a gidan fir'auna, kuma ya girma. Kuma da aka tashi, inda zaka san cewa fir'auna ko yana da ƙwaƙwalwa, amma a sannan sai zama da ƙiƙi. In banda da ƙi, wai na farko dai ka san wannan me yasa aka sa, ka san cewa an sa shi a kogi ne da kada ka yanka shi. Ya kamata ka gane haka. To amma kudurar Allah, to da kuma aka kawo shi kuma Allah ce wa harramna alaihi al-maradi'a. Wancan alƙawarin da Allah yake cewa inna raduhu ilayki, to shine Allah zai kawo sababin sa. Me sababin sa? Wa harramna alaihi al-maradi'a. Ana ba duk abin da aka ba shi nono ba zai sha ba, ika cin abinci yaro kuma sai kuka yake ta ina jin yunwa. Ya ƙi shan nono, ya ƙi shan madara, yaya za a yi da shi kenan? Wa harramna alaiha al-maradi'a min qabl. Saboda haka tana nan sai Allah ya ishe da shi, ita kuma tace da ita kuma sai ta kasa kwanciyar hankali, sai labari ya zo mata dan tafe yana gidan Fir'auna. Ke an ce ba yake isha da shi ba, to ya je hannunsu ma. Kudurar Allah sai ta kasa guri. Wa qala li ukhtihi qussi, ya ce da wasu ƴan uwarsa da Allah dan bi bayanin sa, uwa kenan, ki je ki ji labarin sa. Ita kuma tana zuwa kuma sai ta samu labarin ga matsalar take faruwa. Fir'auna ya ce a nemo wadda za ta shayar da yaron nan, yaro yake cin abinci. Sarki, hankalin sarki ya tashi, sai an ba shi abinci ya sha kuma tafi da mulkin nasa ba. Ta saboda ka sai ta gani, ita kuma Allah sai kimsa mata, ta ce hal adullukum ala ahli baitin yakfulunahu lakum wa hum lakum lahu nasihun. Ba zan shirtar da kuma ala ahli baitin yakfulunahu wa hum lakum lahu nasihun, kuma masu nasiha ne a bannan ba zan kawo muku ba. Kuma abin mamaki, wadda ke wannan maganar, ai an san cewa ba daga cikin kibdawa take ba, cikin na take banu Isra'ila. Ta je mata kawo babata, kuma kowa ya ga babata ya san cewa daga banu Isra'ila take. Tana ɗauko, ana ɗauko na wasu, ana ba shi nono sai karɓa. To ya za a yi? To shikenan, za a sa miki albashi. Yaya lafiyar Allah, za a sa miki albashi. Yanzu za ki dinga shaye da ɗan sarki. Ke ma yanzu kin zama mai na ahlul baiti kenan ko? Ta zama gidan sarki. Yanzu za ta dinga shigowa cikin abin Asrok, ko kuma White House ko? Za ta dinga shigowa cikin White House babu shamaki. Saboda akwai ɗan sarki a tare da ita. To yaya za a shayarwa? Ta ce a'a, ita ta fi so ta tafi gida. To kin san to tafi da shi gidan naki, kina shayar da shi. Kaga inna raduhu ilayki. Lamarin Allah. Ta zo ta dinga shayar da shi kuma har ya girma. Ita ta san ɗanta ne, ta shayar da ɗanta kuma a biya ta. Allah kai mana gata, Allah kai mana gata, Allah kai mana gata. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun.